To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A yi haƙuri sakamakon dai ba mu zo da wuri ba. Wasa ne muka zo muka tara ana yi tsakanin Shagon Mai Takwasara da kuma Dogon Autan Mamman, masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, tsakanin Shagon Dogon Mai Takwasaran da kuma Dogon Autan Mamman, masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, gashi nan an je bakin iyaka masu kallonmu. Dogon Autan Mamman, Shagon Mai Takwasara. To ana dai cikin turmi na biyu, wato ba mu samu turmi na ɗaya ba masu kallonmu, sai dai kuma gashi nan Allah Ubangiji ya sauko da rahamaniyarsa. In kuka duba sararin saman samaniyan birnin Dukkan jihar Katsinan, ga hadari nan yana gangamowa, kuma ga dai sauran rana nan masu kallonmu. Kuma gashi ana ci gaba da wannan wasa namu na al'ada, wato wasa mai kama da faɗa, Shagon Mai Takwasara, Dogon Auta ayya. To masu kallonmu, wannan wasa dai gashi nan ba mu ga abin da dai aka bayar ba, kisa ne ko ba kisa ba ne, amma alƙalin wasan shi mai gayya mai aikin, wato shi shugaban wannan ragamar wannan wasa, ya ce a ci gaba da wannan wasa, kuma ka'ida abin da ya kamata kenan, domin an je bakin iyaka masu kallonmu. Ayya! Ya masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallonmu. Sufi Ibrahima wa Musa masu kallonmu, wallahi Dogon Autan Mamman dai ya aika Shagon Mai Takwasara lahira, wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake. Wallahi gashi nan ana lalumar rayuwarsa masu kallonmu. Gashi nan ana kanikancin shi, wallahi masu kallonmu ya sheƙe shi, wallahi ya halaka shi masu kallonmu. Da Dogon Autan Mamman ɗin nan yana warware hannunsa masu kallonmu. Do gashi nan ya zo gurin wato mai gidan nasa Abu Mai Nama, ya ɗauki kuɗi ma ya bashi. Shi wannan mai gida nasu wato tsurar ɗan shahada'un Jamus ne masu kallonmu. Nan ma na hango Silaka ɗan Najeriya a dai gurin shi mai gidan nasu masu kallonmu, a dai birnin Dukkan jihar Katsina. Ga kuma shi Allah yana ikonsa, wato in kuka duba sararin samaniya na birnin Dukkan jihar Katsina, za ku ga hadari ne, kuma ga rana ta fito, ga al'umma nan ana gudowa masu kallonmu, domin ana gujewa ruwan. To wannan wasa dai ya zo da webuwa, ga Shagon Mai Takwasaran can wanda shi Dogon Autan Mamman ɗin ya sheƙe shi, ya aika shi lahira, shi ma ya gano ana ɗan wake a birnin Dukkan jihar Katsina, a dai cikin damban barka da sallah. Ga kuma rana nan wallahi masu kallonmu, sannan kuma ga Allah yana saukar da rahamaniyarsa. Masu kallonmu, ku dai biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa dai a birnin Dukkan jihar Katsina. Ga al'umma can su ma sun rakaɓe a can sama masu kallonmu, ga su nan an ware daban-daban, kuna gani ko kun gansu daban-daban daban-daban. Masu kallonmu, to masu kallonmu, ga kuma wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Dogon Bagaye da kuma wato Garkuwan Kudawan Damba masu kallonmu. Dogon Bagaye ɗin shine dogo daga ɓangaren Jamusawan dambe. Wato Dogon Bagaye, Bagaye Allah ya ji kanshi da gafara, na Jamusawa kenan. Wato wannan shine dogon shi, shi kuma Garkuwan Kudawan shine mai farin wando daga ɓangaren wato Kudawan dambe. Masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, wallahi ɗan ƙudigi ne amma yana da kyau. Gashi nan amma Dogon Baga yana lafta mai hannu, wallahi ya cinye. Gashi nan shi ma yana mai da tayi Dogon Bagaye, wallahi Garkuwan Kudawa. To alƙalin wasa gare ka. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, tsakanin Dogon Bagai ɗin da kuma Garkuwan Kudawan, an dai kusan zuwa bakin iyaka masu kallonmu. To Dogon Bagai ya lafta mai kafa amma dai bai same shi ba. To ga dai wannan wasa nan, alƙalin wasa gare ka. Dogon Bagaye da kuma Garkuwan Kudawan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan.
Ga dai wannan wasa nan, wallahi garkuwan Kudawan ya farmake shi, sai dai bai same shi sosai ba. Garkuwan Kudawa, Dogon Bagaye, garkuwan Kudawa, Dogon Bagaye, masu kallon mu. Garkuwan Kudawa, Dogon Bagaye. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Dogon Bagaye ɗin da kuma garkuwan Kudawan. Dogon Bagaye, garkuwan Kudawa, masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To ai sai ka shiga. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an ƙara dawowa, alƙalin wasan ya ba da izini a ci gaba da wannan wasa masu kallon mu. Dogon Bagai, wallahi garkuwan Kudawa ya lafta mai hannu, amma Dogon Bagai ɗin ya cinye. Gashi to wallahi ya ƙara samun shi, amma dai ya cinye. Wallahi garkuwan Kudawa, Dogon Bagaye, garkuwan Kudawa, Dogon Bagaye, garkuwan Kudawa, Dogon Bagaye. Wallahi Dogon Bagaye shi ma ya lafta mai hannu, amma dai garkuwan Kudawan shi ma ya cinye masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To Dogon Bagaye, garkuwan Kudawa, Dogon Bagaye, garkuwan Kudawa masu kallon mu. Babu shakka dai wannan wasa an dambatu masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi ana jefa-jefa mugun dambe. To masu kallon mu, babu shakka fa sun dambatu. Eh, wallahi sun dambatu wa'annan kallon mu. Ga dai shi an ci gaba da wasa, amma Allah yana ikonsa a birnin dukkan jihar Katsina masu kallon mu. Sai ruwa ya zo sai a ɗauke, sai ruwa ya zo sai ya koma masu kallon mu. In kuka duba sararin samaniyan ma za ku ga yadda yake masu kallon mu. Ga dai rana nan, amma dai ga sararin samaniyan nan akwai hadari, sai ruwan ya zo sai ya koma, sai an ci gaba da wasa, sai ruwan ya zo sai ya koma masu kallon mu. Za ku ga mutane ma har an ƙara dawowa dai wannan rumfa, ga mutane can san sama, wato wasu daban-daban. Wasu daban-daban sun rakwaɓe masu kallon mu a dai birnin dukkan jihar Katsina. Ga kuma wannan wasa na an ci gaba da yi na wannan al'ada tamu, wasa mai kama da faɗa tsakanin watan Bahagon Alasan Ogan Ɓoyen da kuma Shagon Fatalwa masu kallon mu. Mai bakin wandon dai shine Shagon Fatalwan, shi kuma mai wandon ruwan ƙasa-ƙasa shine wato Bahagon Alasan ɗin. Liya ɗan gyara liya. To ga dai wannan wasa nan. Shagon Baharin Yalo ɗan Zuri ne ya rikide ya koma Jamusawan dambe, ya koma Bahagon Alasan. To ashe Shagon Bahagon Dage ne mai bakin wandon masu kallon mu. Wallahi ɗan ƙuru ne, wallahi mai kyau ne masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga kuma Bahagon Alasan Ogan Ɓoyen nan shi ma ya kai wata bahaguwa, sai dai ya harbi iska. Masu kallon mu. Ga dai wallahi ya ƙara binsa. Iliya! Wallahi ya tamfatsa mai hannu a tsakiyar sukwatin cikinsa, amma sai dai da yake ɗan banzan yaro ne, shi ma ya cinye. Masu kallon mu, dan ba ake, amma Allah yana ikonsa masu kallon mu. Ga Iliya ƙungiya nan shi ma yana safa yana marwa a shagon Adamu Bahagon Dagen, ana dai fafatawa a cikin wannan ruwa da shi da Bahagon Alasan ɗin masu kallon mu. Na hango Ali Ramus shi ma ya sunkuya. Wal ayya! Ya masu kallon mu, wallahi ya sheƙe shi. Wallahi Bahagon Alasan dai ya hallaka shagon Adamu Bahagon Dagen. Ga kuma yallaɓai nan shi ma ya yo gudun ruwa. Masu ruwa da tsaki kenan na ƙarƙashin wannan ƙungiya ta yanzu mai ci yanzu ta wato Minista Traditional Boxers Association Sokoto, wato Katsina State of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin shi ciyaman Aminu Nasta. Masu kallon mu, sai dai a yi haƙuri, Allah dai yana ta ikon shi, ruwa ya zo ruwa ya koma.
Ga al'umma can za ku gani a sama. Har yanzu dai wallahi sai an fara wasan sai ruwa kuma ya dawo. To masu kallon mu, an dai fara wasa amma ga ruwa nan, ga Ibrahim 'Yan Mage nan, za ku ji magana daga bakinsa. Ibrahim, me za ka ce game da wannan ruwa da ake yi a birnin Dukkan jihar Katsina?
Ba abin da za mu ce ma Allah ba. Saboda dai to haka Allah ya so dai, ko ba haka ba?
To.
An so a yi wasa. Ba a wasa ba. An wara dai wasa kuma Allah ya kawo ruwa. Kuma in Allah ya ɗauke ruwa yanzu ma za a ci gaba da dambe. Ba sai gobe ba, an yi dan bayan nan. Ko ni na tuba in aka ɗauke ruwan nan na ci gaba.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Ibrahim 'Yan Magen ya faɗa sakamakon ruwan da ake yi a birnin Dukkan jihar Katsina. Ga al'umma nan dai duk mun yi gudun ruwa mun dawo wata rumfa da take da Mamman Shata Open Air Theater. Masu kallon mu, mun dai gaya muku cewar ga mutane can wasu daban-daban, ga su can a gefe. Masu kallon mu, ba mu sani ba ko Allah zai sa ruwan ya tsakaita a ci gaba da wannan wasa ko kuma sai gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu. Masu kallon mu, wannan rumfa da ake ciki da 'yan Jamus ne da 'yan Gurmaɗa da 'yan Kudawan dambe. Masu kallon mu, mai gidan Ibrahim 'Yan Magen ne da tawagarsa, ga sunan sun taho ga baki ɗaya na su ga su bankami, ga sunan kunzugulinsu ajima'ina na birnin Dukkan jihar Katsina. Masu kallon mu, ga kuma shi kansa Ibrahim 'Yan Magen nan da shi da Alhaji Cara da sauran masoya. Masu kallon, ga dai wannan runduna nan ta birnin Dukkan, ga kuma shi mai masaukin bakin, wato Kaftin Ibrahim 'Yan Magen, a dai cikin al'ummarsa a cikin birnin Dukkan jihar Katsina. Ga kuma Malam Cara nan, kuna ji a duniya ana tambayar Cara, Cara, Cara. To ga shi nan masu kallon mu, da shi da Ibrahim 'Yan Magen. Masu kallon mu, a dai birnin Dukkan jihar Katsina, mai masaukin bakin kenan, Kaftin Ibrahim 'Yan Magen, ga shi nan da al'umma masoya, ga su nan ausa giran aukabiran. Masu kallon mu, ga su nan dai. Masu kallon mu, an tashi daga gidan dambe sakamakon ruwa ya sauka, an tashi da wuri, gashi nan an taho da masu kallon mu.
Ban ji kana faɗin ka.